Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Kano ta yi martani kan hukuncin wata babban kotun tarayya da ta yanke a jiya Alhamis game da dokar masarautun jihar Kano ta 2024. Haka zalika za ku ji rahoton kotu ya nuna yadda ake zargin wasu mutane huɗu da suka kasafta dala biliyan 6.2 da aka sato daga CBN. Har ila yau za ku ji jigo a jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya jero dalilai da suka sanya marigayi Sani Abacha zama mafi kyawun shugaba. Hakan kuma za ku ji an yi garkuwa da wata mai tsohon ciki a hanyar zuwa haihuwa asibiti a Ogun. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Gwamnatin Kano ta yi martani kan hukuncin da wata babban kotun tarayya ta yanke a jiya Alhamis game da dokar masarautun jihar ta 2024. Gwamnatin jihar ta ce hukuncin da mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya yanke ya nuna cewa har yanzu Muhammad Sanusi na biyu ne sarkin Kano. Kwamishinan shari'a na jihar Barista Haruna Isa Dedire ne ya bayyana haka lokacin da yake ganawa da manema labarai a gidan gwamnati, kamar yadda yake a Daily Trust. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da gwamnati ta umarci 'yan sandan jihar da su fitar da sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero daga karamar fadar gidan Nasarawa. Jaridan Vanguard ta rawaito cewa Dejire ya ce ya kamata a fitar da Bayero daga karamar fada domin gwamnati ta riga ta kammala shirye-shiryen rushewa da kuma gyara fadar. Sanarwar ta ce bisa hukuncin da kotu ta yanke, babu shakka ta sake tabbatar da ingancin dokar da majalisar dokokin jihar Kano ta zantar da sa hannun gwamnan jihar a ranar 23 ga watan Mayu. Karin ma'anar hukuncin shine duk ayyukan da gwamnatin ta yi kafin fitowar umarnin wucin gadi na kotu na nan daram. Hakan kuma Muhammad Sanusi na biyu ne sarkin Kano. Takardu sun nuna yadda aka raba dala miliyan 6.2 da ake zargi an sace daga Babban Bankin Najeriya CBN a ranar 8 ga watan Fabrairu na 2023. Tawagar da shugaban kasa ya kafa domin bincike tsohon gwamnan CBN Godwin Emefiele ta yi iƙirarin cewa an cire dala miliyan 6.2 daga bankin da sunan biyan masu sa ido kan zaɓe. Rahoton jaridar The Nation ya nuna cewa ana zargin jami'in CBN tare da wasu mutane biyu, Adamu Abubakar da Imam Abubakar, da sace kuɗin da kuma kasafta tsakaninsu. A cikin takardun, masu binciken sun yi iƙirarin cewa wani mataimaki na musamman ga Emefiele, Ido Eric Uchenma, ya samu dalar Amurka miliyan 3.73 daga cikin kuɗin, yayin da sauran mutanen ukun suka raba dalar Amurka miliyan 2.5. Ana zargin Uchenma da cewa ya karɓi kaso mafi tsoka daga kuɗin ne bisa iƙirarin zai toshe wasu 'yan matsaloli a cikin babban bankin. An tuhumi Emefiele da hannu wajen satar kuɗi a cikin tuhume-tuhume 20 da hukumar EFCC ta shigar a gaban babban kotun tarayya da ke Abuja, zargin da ya musanta. Yayin saurari ƙarar, shugaban sashi na gudanar da aiki na bankin CBN Michael Oyenka, wadda ke kula da CBN reshen Abuja, ya tabbatar da cire kuɗin, kamar yadda Premium Times rawaito. Da yake ba da shaida a shari'ar a ranar 12 ga watan Fabrairu, Obu ya ce ya ba da izini a cire kuɗi ne bisa tabbacin cewa mutane da suka cancanta ne suka ba da izini. Obu ya tuna da cewa a ranar 8 ga watan Fabrairu na 2023, a ranar na karɓi takarda ta buƙata a cire dalar Amurka miliyan 6.2 daga ofishin sashin ayyuka na CBN, kuma takardar na ɗauke da sa hannun daraktan wannan sashi. A cikin takardar an ce in cire kuɗin daga wani asusu mai suna Naira Forex Account, kuma za a tura ga wani ma'aikaci a ofishin sakataren gwamnatin tarayya. Haka zalika takardar ta bayyana cewa ma'aikatar kuɗi ta tarayya ce za ta dawo mana da kuɗin a farkon shekarar 2023 bayan an biya masu sa ido kan zaɓe. Jigo a jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya yaba da salon mulkin tsohon shugaban ƙasar. Buba Galadima ya jero dalilai da yake ganin suka sa Sani Abacha ya fi kowane shugaba da aka yi a ƙasar nan kyau, kamar yadda Tribune ta tattaro. Legit Hausa ta bankaɗo dalilan Buba Galadima inda yake kora yabo ga margayin. Na farko ya ce marigayi Sani Abacha ya tabbatar da farashin man fetur ya saya cak ba tare da tashi ba har ƙarshen mulkinsa. Galadima ya ce hakan ya taimakawa 'yan Kasuwa da sauran mutane wurin bunƙasa tattalin arzikinsu. Na biyu, jigo a jam'iyyar NNPP ya ce har ƙarshen wa'adin mulkin Sani Abacha na shekaru 4, farashin dala ya kasance 84, wadda hakan ya taimaka harkokin kasuwanci a ƙasar. Na uku, Buba Galadima ya ce Janar Abacha ya samar da manyan ayyukan ci gaba a Najeriya da suka hada da gyaran sakatariyar tarayya da ke Abuja. Sauran sun haɗa da gyaran ginin majalisar tarayya da gyara fadar shugaban ƙasa da sauransu. Na hudun, jigon NNPP ya ce Marigayi Sani Abacha ya sha bamban da sauran shugabanni saboda takatsantsa da dukiyar al'umma. Galadima ya ce Abacha ko sisin kobo bai sata daga dukiyar ƙasa ba, sai dai dama ya saka tallafi a wurare da dama domin taimakon al'umma. Har ila yau, na biyar, Buba Galadima ya ce Abacha ya nemo dabaru adana kuɗin ƙasa domin shigo da wasu kayayyaki na musamman da za su amfani Najeriya. Hakan ya taimaka wurin bunƙasa tattalin arziki da kuma rage dogaro da karɓo basuka a ƙasashen ƙetare. An yi garkuwa da wata mai tsohon ciki mai suna Madam Ogunbunmi a hanyar zuwa haihuwa a asibitin Abeokuta, babban birnin jihar Ogun. Matar, wanda aka ce za ta haihu, ta bar gidanta da ke yankin Oke Lantoro zuwa babban asibitin jihar da ke Abeokuta ne aka yi garkuwa da ita a hanya. Mijinta mai suna Ogunbunmi Lateef ya ce ya samu saƙon WhatsApp daga wadda suka sace ta suna sanar da shi cewa an yi garkuwa da matansa. Kakakin 'yan sandan jihar Ogun, Omolola Oduntola, ya tabbatar da faruwar lamarin, amma bai yi cikakken bayani ba. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis ta ce Ogunbomi Lateef na Oke Lantoro ya kawo rahoton cewa matarsa mai juna biyu za ta haihu ta bar gida zuwa asibitin jihar da ke Ijaye a Abeokuta. Ya samu saƙon WhatsApp da ke tabbatar da cewa an yi garkuwa da matarsa daga wasu mutane ɗauke da makamai. Ogun na daga cikin jihohi da ke fama da yawaitar aikata laifuka a yankin kudu maso yamma. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.